Hana sallah, suna sa mutane su bar ibada, suna sa ƙiyayya tsakanin mutane. Don haka aka hana shan giya, aka hana caca. Ya ce amma waɗannan shan giya hana su yake kashe mutane, don haka bar su su sha. Kinan malamai suka ce umarni da abu wanda yake kyaukyawa da hani ga abu wanda yake mummuna, an yi umarni da shi ne don a janye mummuna, kyaukyawa ya zo ya maye wurin. Wannan shi ne abin da Allah ke so. Malamai suka ce in aka janye shi wannan abin iya jaye shi duka ba, a rage shi aka yi, yana 100% a maido shi 60% ko 50%, shi ma wannan abu ne wajibi a yi haka. To amma a zo a janye mummunan abu ya zama da wanda ya fi shi muni ya maye wurin shi, to wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Don haka umarni da hani ga mummuna in ya zama na ga shugabanni ne, mi yaƙe su, ya ce kakku yaƙe su. Mutane da jinkirtar sallah aka ce ka yaƙe su saboda ne saboda ga hannunsu suke, sojoji ga hannunsu suke. In aka tashi aka ce za a yaƙe su, rayukan da za a hallaka wa Allah kaɗai ya san su. Amma abu su yi abin da za su yi, zunuban da za su yi ba za su a kansu ne. Da ƙarfi haramun ne. Ya ji ba ta mashi ba. Sai ya ce na ji ya ce marra minkum yadi. Gaba ne, kana iya canza da hannu ba ka hana wanda bai hannu ba, ko a baka shi, ko sa shi, ko wani abu wanda zai sa ya bar abu da yake. Shugaba zai iya yi mai a cikin gidan zai iya sawa da hannun shi. Uwa game da ɗiyanta tana iya sawa ta hana.
Shi canzawa da harshe, canza abin nan da harshe. Zamana wani abin kan hikima bai zai zamo ka faɗi wanda yake mai muni ba, wanda zai sa wanda kake ko kake hana shi abu. Kenan canzawa da harshe, canza da harshen shi. In bai canza shi da har ya fara to ya aba zuci. Iman wannan shi ne mafi imani. Ƙari na ka ɗaga kai. Ba imani a zuciyar mai haka ko iya kusan da shi da hannun shi ba. Bai ji cewa wannan abu mummuna ne, Allah bai san shi ba, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai da imani shi ko da ƙwayan zarra ne. عن أبي سعيد الخدري وعن قيس بن عن طارق بن شهاب عن أبي سعيد الخدري في قصة مروان وحديث سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث شعبة. الإمام مسلم يتي: حدثني عمرو الناقد، عمرو الناقد، حدثني عمرو الناقد وأبو بكر بن النضر. عارف عن جعفر بن عبد الله ابن عن عبد بن مسور عن أبي رافع عبد الله. Daga Ibn Mas'ud daga Annabi ya ce: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummatin qabli. Annabi ba wani annabi wanda Allah ya aiko shi a cikin al'umma kafin zuwa daga cikin al'ummar shi, yana da sahabbai nashi.
Wanda suke bin hanyar shi, suna riko da sunnar shi. Wa yaqtaduna bi amrihi, suna yin koyi da umarni. Thumma innaha takhlufu min ba'di khuluf, sannan wasu wanda su maye ba za su zo su maye su. Wata al'umma wanda annabi zai zo cikin su, sahabbai suna tare da su, yana da biye shi da addini tare da shi. Bayan haka sai wasu wanda su maye bayan su biyo su baya. An ka ce khalaf da fatha ta lam, wanda zai mai mutum a wajen alkhairi. Don haka Allah yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Sai wasu suka mai wurinsu, wanda mai ɗin nan sun maye wurinsu ne da sharri. Ina khalfun wanda zai mai tare da sharri, amma khalaf wanda zai
Yaqulu
ma yaf'alu wa za su rinka faɗin abin
da suke aikatawa.
Ce shin
Kyaukyawa da hani ga abin da yake mummuna, ba wanda zai yi shi sai wanda ya zama yana aikata abin da yake umarni da shi, yana hana, yana hannuwa daga abin da yake yana hana shi. Bi ma'ana, abin da yake umarni da shi yana yin shi, abin da yake hani daga barin shi yana barin shi.
Wasu malaman suka ce eh, dole ne haka nan. Wasu malaman suka ce a'a, dole ba ne, saboda shi ɗan adam ko kuma wanda ya san abin da yake kyaukyawa da wanda ya san mummuna, abu guda biyu ne suka zama wajibi kan shi. Abin nan da ka sani, ka yi aiki da shi kai kanka, umarni na farko kenan. Sannan ka isar da shi ga waninka, umarni na biyu kenan. Suka ce in aka rasa guda, gudan yana nan ana neman ka da shi, ana neman ka aikata alkhairi wanda ka sani, ka hannu daga sharri wanda ka sani kai da kanka. Sannan kuma ana neman ka isar da wannan abu wanda yake na alkhairi, ka yi hani da mummuna ɗin nan ga waninka. Kenan an umarce ka da abu biyu, to in aka rasa guda, gudan na nan kanka. Don haka suka ce ko da ka yi umarni da baka aikata abu wanda kake umarni da shi, wajibi ne gare ka ka yi umarni cewa shi wannan alkhairi ne in alkhairi ne, in kuma sharri ne ka hana shi akan sharri ne ko da ka aikata shi. Wannan shi ne fi ta malamai. Dan akwai babban malami daga cikin magabata da aka tambaye shi wannan, wanda zai yi umarni da abu yana shi sai wanda yake aika wannan abu yake hannuwa daga gare shi. Yace to da kawo ba a samu wanda umarni da alkhairi ba da wanda zai yi hani daga sharri. Saboda za ka iya gayin fadla ta wasu ababe wanda suke ba ma dole ba ne, na filoli mutane za su iya wasu su ɗauka su yi aiki da shi, kai kuma ya zama da wani uzuri zai iya hana ka kai aiki da shi. Wannan umarni za ka yi umarni da shi, ko da kai Allah ya sa baka iya yin haka ɗin ba. Kenan wasu mutane za su mai a ƙarshen zamani suna faɗan abin da ba su aikata ba. Ya fa'aluna ma la yu'marun, kuma sun ka aikata abin da ba a umarce su da shi ba. Addini na musulunci umarni ne, i bari. Mutum ba yana yin ganin daman shi ba ne. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce am lahum shuraka'u, ko suna da wasu tarayya na Allah wanda shara'u lahum min addini, suka shar'anta musu wani abu daga cikin addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah madaukakin sarki bai yi izini da shi wannan abu ba. Akwai wasu mutane wanda ke da wasu wanda ke shar'anta masu wani abu a addinance su aikata shi, wanda abin nan Allah bai yi izini da shi ba. To shari'a izini ce. Abin da aka ce i i, wanda aka ce bari bari. Abin da aka ce i, ko da kaga bai birge ka ba, bai da kyau, i shi, a cikin shi ne zaka iya tsira. Abin da aka ce bari, ko da bai birge ka ba, i shi. Amma ka je ka lalabo wani abu wanda ba a umarce ka da shi ba, ba a ce ka yi shi ba, ko mun ka kyautata zato, to za ka bar hanya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce irin wannan, faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min, wanda ke iya tashi ya yi masu jihadi da hannun shi, kamar yadda muka faɗa a baya, kowane da iyawar shi, wanda zai iya yi da hannu, shugabanni, hukuma za iya sa shi ta hana shi da hannu, fa huwa mu'min, wanda ke iya yin haka din, kuma yin hakan ba zai kawo tashin hankali ba, wanda ya yi hakan mumini ne. Wa man jahadahum bi lisanihi, wanda kuma bai iya sa hannu dan bai da iko, kuma wanda ya da wannan munkar din ba dan gidansu ba ne, to sai ya faɗa da baki, shi ma wannan mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wanda kuma bai iya faɗa da baki, a zuci kawai ya ji kawai wannan abu ne bai kamata a yi shi, bai ƙyale ya yi gaba, to shi ma mumini ne. To in aka ƙara ƙasa, walaysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardal. Bayan ƙin abu da zuci ba wani abu wanda ya saura daga imani. Imani ya tafi. In ka kai ba ka iya ƙin abu wanda yake mummuna a zuci, to imani, annabi ya ce babu imani ko da komayya ne, ko da ƙwayar komayya imani babu shi. Alal aƙalla in baka iya hanawa da hannu, hana da baki. In baka iya hanawa da baki, ji abun bai yi maka ba a zuci, saboda Allah da ma'aiki ba su san wannan abu. Qala Abu Rafi', sai Abu Rafi' wanda ya rawaito wannan hadisi ya ce, fa haddathtu Abdullah ibn Umar, sai na faɗa Abdullah Ibn Umar wannan hadithin, fa ankarahu, sai ce kai ba haka yake ba. Fa ankarahu alayya, sai ya musa shi gare ni. Fa qadima Ibn Mas'ud, sai Abdullah ibn Mas'ud ya zo daga Iraq, ya zo nan Madina, ya'uduhu, ya zo gaida shi Abdullahi Ibn Umar. Zuwa a dawo ake nufi, akwai ada ya'udu almarida, ya zo ya gaida wani da lafiya. Akwai ada ya'udu, ya zo ya koma. Nan ana nufin ya zo ya koma, ba ana nufin ya zo gaida shi ba bai lafiya.
Fantalaqtu ma'ahu, sai muka tafi da Abdullahi Ibn Umar. Falamma jalasna sa'altu ibn Mas'ud an hadha alhadith. Abu Rafi' ya ce ko da muka zauna wajen Abdullahi ibn Mas'ud da ni da Abdullahi Ibn Umar, sai tambaye shi daga wannan hadithi. Fa haddathanihi kama haddathtuhu Umar. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa wannan hadithin irin yadda na faɗa Abdullahi ibn Mas'ud shi, Abdullahi Ibn Umar shi ya ce bai yarda ba. Qala Salih, daga cikin marwaita ya ce, wa qad tuhadda bi nahwi dhalika an Abi Rafi', an ba da labarin irin wannan hadithin daga Abu Rafi'. Hadithi shi ma yana nuna canza zamani zai sa addini ɗan ƙarauni sannu zai zama bayan sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ka ga imani yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, har ƙarshen tashi kiyama ya zo ya tarda mutanen da ba su yi imani da Allah ba baki ɗaya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan da za a yi kiyama ta tashi sai akan lalatattun mutane. To sannu sannu imani yana ragewa, addini yana ragewa, haka nan wasu su mai wasu, wannan wanda suka maye din ana gagga su ga kamar su, amma wanda za su zuwa bayan su kuma sun yi su zama sharri. La ya'ti 'ala an-nasi zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Ba za ka ga wani zamani wanda zai zo ba sai wanda zai zo bayan shi ya fi shi zama sharri wajen komi. In ka zo wajen imani haka nan, rauni na ilimi haka nan, lalaci na mutane haka nan. Abinda kuke ce ma lalaci a da, a yanzu ba ma lalaci ba ne, saboda abinda zai zo ya haye shi ya linka shi, gashi muna gani a fili. Wannan hadisi yana nuna haka. Sannan wannan hadisi yana nuna ƙarancin abu da za ka yi in ka ga mummuna ka ke shi a zuci. In kana iya hanawa ka hana da baki, in kana iyawa ka hana da hannu. Ɗaukar mataki da hannu kan wani wanda ba ɗan gidanka ba, ba ƙarƙashin ka yi ba, abu ne wanda maikwanta da hukuma shi ke tashi da shi. Kai da ba sulha a hannunka, ba iko a hannunka, ba ka tashi ka ga wani mutum yana wani abu ka ce bari ka ba shi kashi, balle za ka yanke kuɗi, ya yi sata ka yanke mai hannu, ko ya yi zina ka bai bulala ko ka jefe shi. Wannan bayyana kuma wasu ababe da muke gani su musulunci ya so ne daga irin haka. Ababe waɗanda suke ake ce ma 'yan Boko Haram ɗin nan suna yi ta irin haka ya taso. Maimakon in wani abu ya zo hukuma ce za ta tashi tsaye a shi koma menene, sai ɗaiɗaikun mutane su rinka tashi sun ɗaukar doka a hannunsu. To sannu-sannu shi ya kai mu ga abu da muke gani a yanzu. Don haka in ba ka iyawa ka faɗa a baki, ko malamai ko waɗanda suke gama garin mutane, nasiha ita kaɗai ke tasu. Amma su tashi su ɗauki kami, su tashi su ce za su buga ko su kashe ko su yi abu, wannan haramun. Wannan kuma yana nuna imani ba Ɗaya ba dan imani. ابن محمد قال أخبرنا ابن أبي مريم قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد قال أخبرني الحارث ابن الفضل ابن فضيل الخطمي عن جعفر بن عبد الله بن الحكم عبد الرحمن بن مسوار ابن مخرمة عن رافع صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان من نبي إلا وقد كان له حواريون. Ba wani nabi sai da mabiya, yana da abokan sahabbai yahduna bi hadihi, shiruwa da shiriye shi, kuma suna bin sunnar shi, kamar da yadda hadithi ya riga ya gabata. Babu tafaduli ahli iman fihi. Wannan babi ne wanda zai bayanin cewa masu imani suna samun fifiko ya junansu, wasu sun fi wasu imani. Al-Imam Muslim ya ce haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa rujul yamani fihi. Wannan babi wanda zai bayanin cewa tafaduli ahli iman, masu imani ma mataki-mataki ne, wasu sun fi wasu, da kuma fifiko, rinjaye, rujhan, rinjaye na mutanen Yaman a imani. الإمام مسلم حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة حا يا جوية وانا إسناد شيني وانا حا كينونا. وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي شما حا سيجوية وانا إسناد يقوم يقام وني. وحدثنا أبو كريب وحدثنا يا نما حدثنا ويا جوية إسناد كنا. وحدثنا يحيى الحارثي لفظ له lafazin da zai ambata na wannan Yahya ke nuna har da ta wannan malamai zai ɗauko hadisi a faɗa wanda ya faɗa, wanda ya faɗa, wanda ya faɗa. Amma wannan lafazin da zan faɗa na wannan ne ɗan kasancewa wai bai komi da ciki ba. Haka aka kawo hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ƙarya ba. Da haka sakarci da za ku yi ta ji ga 'yan ƙalaƙato, wannan rashin sani ne da kuma ganewa da rashin ganewa. واللفظ له قال حدثنا معتمر عن إسماعيل قال حدثنا Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imani yana nan, yana nan, sai ya nuna zuciya fil fadati yana nan ga makiyaya na raƙuma. Wanda.
Haythu qarna shaytan, qarna shaytan fi Rabi'a Mudar, lokacin da kafanin shaytanu za su huduwa a cikin kabila Larabawan Rabi'a da cewa imani yana wajen mutanen Yaman. Mutanen Yaman ake nufi, suka ce yana yiwuwa nufin mutanen Madina ne ko ana nufin mutanen Makka da Madina, saboda su akwai ba Yamani. Idan akwai ɓangare na akwai wanda ake ma jiya ce wanda ake ce Yamani cikin take ke nufi ba nufin mutanen Yaman, amma yana nufin mutanen Yaman dai wanda aka sani, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa yaban mutane yawa da mai ɗan kaɗan, sai su gama sai su raba, ya samu wanda ke da ɗan kaɗan, shi ma ya samu mai yawa. Annabi ya ce su mutane na ne, ni ce. To ya yi mutane sai wurin zuciya ce wata yana nan ga alfaddadi. Fadid shi kiyaye na mai da cewa faddadi ne, saboda suna ɗaga sauti. Da wutsiya wutsiya ta raƙuma suna bibiyar su kenan kai su wajen kin haifu. Lokacin da ƙarni na shaitan da Rabi'a haitan tsawo waɗannan za dai mu ci gaba mu ga ba ya ƙari da haka ya kamata tsaya. Suke magana akan Yaman da imani da hikima da sauransu. In Allah ya sa an yi da a shiga wasu tsayawa.